Wanda aka kashe suna da haƙƙi, kuma wannan haƙƙin tabbas ba wani wanda zai iya cewa ya bi mu sai sun gamu da wanda ya makashinsu a ranar lahira. To mu ma waɗanda aka yi mana abubuwan da aka mana da yawa, wani abu ne wanda yake ba zai yiwu ba a mai da shi. Kaga rai ne ba za a dawo da rai ba ko? To hatta dukiya ma akwai wanda ba za a iya dawo da ita ba. Na rubuta Alkur'ani da hannuna, ina ji da wannan Alkur'ani dundur hannuna na rubuta, to an ƙona man kurmus. Akwai Alkur'anin kakana wanda ya rubuta da hannunsa, an ƙona man. Akwai littattafai da yawa wanda ke na tarihin gidanmu wanda sun tafi kenan. Sun sha zuwa da bindigogi za su harbi jana'iza ko ma su harba. An mun ce masu addini muke, ko da ma baka yarda mu addini muke, mun ce addini ne, mun ce imanin mu ne, ka gane? Saboda haka ba muka shi kuma tun da addinin mu ne, imanin mu ne da shi, kuma zaunannen abu ne ma, ba mu wani abu wani da yake bako, ka gane? Ai abin da muke ba wani abu ne wanda mu ne muka kirkira ba, inbuilt ne, zaunanne ne a cikin addinin. Alal misali, muna yin Ashura. Ashura nan duk duniya ana yi, ba inda ba yin Ashura, har a ƙofar White House ana yi, ka gane? To amma kuma mun sai su buɗe wuta. To me suke nufi? A cikin gidaje sun riƙa bin mu. A cikin gida ana zaman Ashura a cikin, su balle su kutsa ciki su buɗe wuta. To me sha musu kai da mun yana Ashuran shi, na ruwanka? Shi ya ce addini yake, in kai ma aurenka ba addini ba, ba su business ɗinka ba, sai ka ƙyale shi addinin shi. At least ba ya shiga haƙƙin wani ba ne. Ba wani muka ce mashi shi ma dole sai ya zo ya yi ba, mun abin mu ne. Ka gani, banda Ashura muna mauludin Annabi ne, maulidin Sayyida Zahra ne wanda ma gobe za a yi, maulidin limaman shari'a ne, ga su nan daban, lokuta daban-daban muna yin mauludodi. Shi mauludin nan zaunanne ne, ba mu kaɗai muke ba, duk duniya ake. Amma muna mu sai su zo su ce wai sai a daina. To saboda mene? Kaga misali da shi da abin da muke, kamar misali a ce ne mutum zai yi sallan Idi ko sai zai sallan Juma'a, ka ce ba zai yi ba. Kai hatta jana'iza suna hana mu. Sun sha zuwa da bindigogi za su harbi jana'iza ko ma su harba. Har ma akan su nemi su ma su ƙwace gawakin da jana'iza a bi lunguwa na su a rufe. Su ma zo zai har makabarta ma sun yi harbi, kuma har su ɗaurin aure da raɗin suna duk sun je da bindigogi. To don Allah a ce wa biki, ana biki, ana ɗaura aure ku je da bindiga, wai sunan mu Shiites. Shiites, sai a ce musu ga Shiites suna taro, ku je ku tarwatsa su. Sai zo su ɗaurin aure ne, kun ba ruwansu. Tun da umarni ake ba su. Na farko ka gare ba arangama muke. Arangama shine ɓangarori biyu. Mutum ne yana abinsa, wani ya zo ya harbe shi. Kuma ka san wani abu ne, ba ko da lokaci suke harbe ba. Kawai bagatatan ne akan ga su sun yi harbi. Wata rana sai a yi sau 10 ba su ce muku komai ba. A gane, mun sha yin taro har miliyoyin mutane su hallara, amma za a yi a gama lafiya, kowa ya tafi nesa. Kuma sun tabbatar ga Allah, in dai taron mu ne, ko mutum nawa ne aka taro, za a watse lafiya ne. Akan taro ne a gama, a yi addu'a, a kowa kama hanyar gida. To ya rage musu, kaga abin da nake cewa, kaga mu muna yin abin mu ne, ba wai muna sabo, muna yin abu ne wanda yake daidai. Su suke zuwa su yi harbi in sun ga daman yi. In manufansu shine a daina, to sun ga ba a daina ba. Kuma ba za a daina ba. Saboda haka ya rage nasu. Kaga idan wannan abin da ke faruwa in laifi ne, tambaya ita ce, wa ke laifin? Su, ba mu ba. Mu abin da muke yi, abin da muka saba yi ne. Su suke harbi in sun ga dama. Wata rana zai zo, ai ba su manta ba ne, yana nan an danne shi ne. Kasa ana iya ɗago kes komin daɗewansa. Hatta ko waɗanda suka yi abin sun mutu, hatta ko mun mutu, kes ɗin yana za a yi wani lokaci. Ana iya samun mutum da laifi ko da ba da rai, an fahimta ai. Kuma ana iya yanke masa hukunci ko da ba da rai. To yanzu ma mun san cewa mutane su ma masu hukuncin kansu ne, sun san cewa wane ne ya yi laifi, kuma suna ganin shi da laifin ko da ba su faɗa ba. Amma mu mukan faɗa, mukan kuma mukan yaba ma waɗanda suka yi abin kirki, mukan soki lamarin waɗanda ba su yi abin kirki ba, kuma ba za mu manta ba, kar su, wani abu ne da za su, duk abin da suka yi ba mantawa aka yi ba, ana tunawa. Ita da ma mu tsammanin wani abu daga wajen hukuma, ko da ma ta yi. Abin da muke nema haƙƙinmu ne, ko su bayar ko kada su bayar. Amma ka ga yaran nan, mun ci mun musu alƙawari daidai gwargwado cewa makarantansu har ya zuwa yaƙin za su iya. Alhamdulillah, da yawan su ma yanzu suna jami'o'i.
Wasu ma har sun yi digirin farko, suna na biyu, har ma har na uku ma duk yanzu dakta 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 da cikin suna da yawan gaske. A gata wanda aka tsare a gidajen yari sun riƙa karatu a gidan yari, har ma ainihin wasu sun yi masters suna gidan yari da irin wannan open university. Har yanzu masu bayan sun fita sukan je can gidan yarin su ɗauki jarabawa don a can suka yi karatu. To ka gani, tabbatan cewa ainihin ba ƙyale su aka yi ba, daidai gwargwado. Ba mun iya komi da komi ba ne, ba kuma za mu iya ba, dama yana da wahala saboda ɗaukar ɗawainiya da, amma daidai gwargwado muna yi. Ai muke cewa wannan sassauƙa ne, ba da wani wahala, sassauƙan abu ne. Mutane ne sun yi kisan kai, to kuma wanda aka kashe kai, wanda kai baka da iko ka ce ka yafe mai wanda aka kashe shi da aka yi. Yaro yana university, yana gayansa da wani, akwai wani ɗan uwa da ya gama degree in engineering yayi, ya zo NYSC, zai je NYSC, sun bindige shi. To idan babansa ya ce ya yafe, to shi da aka kashe shi aka raba shi da ransa ba, shi ma ya yafe ne? Jariran da aka kashe duk sun yayyafe ne? Kaga ba ka da iko ka yafe ma wani ko? Abin da kake da iko ka yafe shine ka ce kai ba za ka ɗauki fansa ba. Kuma sun san cewa ba za mu ɗauki fansan ba, da mun masu ɗaukan fansa ne da mun ɗauka. Ko ka lura mu ma sai a yi ta kashe kashe kenan. Kaga mun yi kashe kashe ne yau shekara 10, mu muka kashe, kuma muna ganin suna kara kaina. Ai kaga inda mu masu ɗaukan doka a hannunmu ne da mun ɗauka, amma mu ɗauki doka a hannun ba. Mun san doka za ta yi aiki ko ba da jima ko ba da ko ba jima. Wa'anda aka kashe suna da haƙƙi, ka fahimta ai, ba wai wanda aka kashe ma ba, wanda aka kashe suna da haƙƙi. Kuma wannan haƙƙin tabbas ba wani wanda zai iya cewa ya bi mu sai sun gamu da wanda ya makashin su a ranar lahira. To mu ma wa'anda aka yi mana abubuwan da aka mana da yawa, wani abu ne wanda yake ba zai yiwu ba a mai da shi. Kaga rai ne ba za a dawo da rai ba ko? To hata dukiya ma akwai wanda ba za a dawo da ita ba. Na rubuta Alkur'ani da hannuna, ina ji da wannan Alkur'ani dundur hannuna na rubuta, to an kona man kurmus. Akwai da Alkur'anin kakana wanda ya rubuta da hannunsa, an kona man. Akwai littattafai da yawa wanda ke na tarihin gidanmu wanda sun tafi kenan, ba dama a zo an kona gidan ne kurmus. Abinda za a saya da kuɗi za mu iya cewa za a yi sayan shi da kuɗi, amma akwai abinda ba za a saye shi da kuɗi ba, ya tafi. To kaga wannan yaushe ne? Kaga ai duk nan irin in yi ma mutum ciwo sai mu ce ai ba damuwa, za mu haɗu a lahira insha Allah.